Masu sauraron ma daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Ahmad da tawagarsa suka ƙaraso garin Melmusa kuma suka fara zagayawa suna neman Nostalgia. Ahmad ya ja numfashi a hankali, ba zai iya tuna haƙiƙanin abin da ya rubuta a cikin takardar ba, to amma wannan shi ne saƙon da ta ƙunsa. Aliyu ya taimake shi ya je doron ƙasa ta biyu, shi kuma zai taimaki Aliyu da wata buƙata guda ɗaya. Haka dai shi ne alƙawarin da suka ɗaura. Ahmad ya san Aliyu yana yaƙi da Bihanzin, saboda haka suna da maƙiyi guda ɗaya kuma za su iya haɗa kai cikin sauƙi. Sai dai ga dukkan alamu shi ma Bihanzin ya gano haka, kuma saboda haka ne yake so ya katse alaƙar da ke tsakanin Ahmad da Alu ta hanyar sawa Nostalgia ta kashe Alu. Idan fa labarin da Kiri ya gaya masa gaskiya ne kenan. To idan kuma ya nemi wani abu a wajenka wanda ba za ka iya yi ba fa? Misali ya ce ka kashe ni, in ji Nusi. Ahmad ya yi dariya. Ba zai ma so yin haka ba, idan kuwa ya yi zan iya kashe shi kafin ya rufe baki. A daidai wannan lokaci sun iso ƙofar wani gida. Ahmad ya ƙwanƙwasa, wani dattijon mutum ya zo ya buɗe. Yana ganin Ahmad ya zare ido. Baka mutu ba? Ahmad ya yi dariya. Ko ta yaya zan mutu? Ya nuna dattijon. Nusi, wannan shi ne Liman Umaru. Liman Umaru, wannan ita ce Nusi Wilberforce. Umar ya zare ido, ya tuno labarin da ya karanta a jarida akan abin da Nusi Wilberforce ta aikata, saboda haka bai yi tunanin ganin ta da rai ba. Shi kuwa Ahmad danna kai ya cikin gidan domin ya ga limamin ba shi da niyyar gayyatarsa ciki. Kada manta a danna mana subscribe idan ana sauraron wannan littafi ta tashar mu ne ta YouTube. Wanda kuma suke son ƙarin wannan karatu za su iya mun magana ta WhatsApp 08066059653. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Liman Umar ya kai su falo, sannan ya sa aka kawo musu ruwa da gurasa. Bayan sun kimtsa sai suka shiga hira. Limamin yana so ya ji abin da ya faru da Ahmad bayan ya bar garin. To amma Ahmad ba shi da niyyar maimaita wannan dogon labari, saboda haka ya ja bakinsa ya shiru ya kuma canza zancen. Ina Sarki Alu? Shi ne ya taimaka min a wancan lokaci, ina so na gan shi na ƙara gode masa. Jin sunan Alu, limamin ya yi tagumi, fuskarsa ta canza. Ya buɗe baki da ƙyar ya ce, wata baƙar mata da ba a san daga ina take ba ta zo da rundunar tururuwai har cikin garin nan ta yi masa rauni. Baƙa, in ji Ahmad, shi dai ya san Nostalgia ba baƙa ba ce. Hasali ma ta fi duk wata mace da ya sani haske. Wataƙila banda sarkin sarki, to amma dai duk da haka babu wani mahaluki da zai kira ta da baƙa. Baƙa ce mummuna saboda muninta, wasu suna ce mata ma uwan munana. Ya aka yi, ka san ta ne? A Ahmad ya ɗan yi tari. Bai kamata ya nuna ya san Nostalgia ba a wannan yanayi da ake ciki, sai dai yana jin kamar ba ita ba ce. Har wani a ce mata uwan munana, Nostalgia ba. Na ga duk mutanen garin nan farare ne Liman. Daga waje ta zo kenan. Liman ya gyaɗa kai. Daga waje ta zo tabbas, domin babu wani ɗan asalin wannan gari da zai ci amanar sarki. Ahmad da Nusi suka kalli juna. Ga dukkan alamu akwai ƙanshin gaskiya a cikin zancen Kiru. To amma suna buƙatar su ga Alu domin su tabbata. Wataƙila ma su iya yi masa magani. Yanzu tana ina ita mata, ba a kama ta ba? Liman ya gyaɗa kai. Ta gudu. To amma mayaƙa sun fita nema, na tabbatar za su kama ta. Maganar Kiru dai tana ƙara bayyana. To amma ga dukkan alamu ba komai limamin ya sani ba. Misali, ko da an kama Nostalgia, limamin fa ba zai sani ba. To amma akwai abin da zai sani. A matsayinka na liman, ba ka zuwa ka yi wa sarkin addu'a? A, ina zuwa kullum na yi masa addu'a. To amma har yanzu babu alamun sauƙi. Da yaushe za ka je yau? Yau da yamma. Ahmad ya ɗora hannu akan kafaɗar limam. In an jima za mu bi ka mu yi masa addu'a mu ma. Liman Umar ya girgiza kai da ƙarfi.
Ko kaɗan ba shi da niyyar kai wasu baƙi wajen sarki ba tare da izinin sarkin ba, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki. Suka ɗan ja ko zai yarda, to amma dai dole haka suka haƙura tun da dai ya ƙi amincewa. Haka dai suka yi sallama suka kuma fita daga gidan suka kama wata hanya. Ƙarfe 4 na yamma, Liman ya shirya ya ɗebi kayan addu'a ya kuma tafi fada. Ahmad da Nusi kuwa suna biye da shi ba ma tare da ya sani ba. Da suka ƙarasa bakin ƙofar fada sai suka ɓace ɓat ta yadda babu wanda yake iya ganin su. Tun dai lokacin da Ahmad ya shiga babban masarauta ya zamanto babu wani waje da yake tsoron shiga. Fadar wannan gari ba wani girma ne da ita ba, sai dai kuma duk da haka ta kusa fadar Bihanzin Asisiya. A wannan lokaci sai wani abu ya bayyana a zuciyar Ahmad. Wato ba wai girma ne fadar ba ta da shi ba, a'a. Tunaninsa ne ya canza. Saboda abubuwan da ya gani da kuma yadda tunaninsa yake ƙara girma, ya daina ganin abu ya ɗaga masa hankali. Zai iya tunawa a wancan lokacin da ya je ƙasar Sisiya, irin girma da kyawun fadar Bihanzin da yake gani, har ma yana mamakin ko za a iya samun wata fada mai girmanta. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka iso falon da sarkin yake. Akwai manyan deba guda uku a bakin ƙofa suna gadi. Da Liman Umaru ya zo sai suka caje shi sannan suka bari ya wuce. Ahmad da Nusi kuwa da suka zo ko kallonsu ba su yi ba, kai ka ce ma ba su gansu ba. A cikin ɗakin Aliyu ne kwance a kewaye da iyalinsa. Mace guda ɗaya da yara mata biyu. Wani abin mamaki matan guda biyu duk kamarsu ɗaya da Nusi. A lokacin Nusi ta ji wani sabon ciwon kai ya zo mata. Nila ta isa haka, ko kaɗan ba ta buƙatar a ƙaro wasu masu kama da ita. Ahmad ya kula da haka saboda haka ya ɗora hannu a kan kafaɗarta cikin lallashi. Suka nemi guri suka zauna har Liman Umaru ya yi addu'arsa ya kammala. Matar sarkin ta kawo abin sadaka ta bashi. Ya yi godiya mai tarin yawa sannan ya tashi ya juya ya fice. Yaran biyu suka ci gaba da yi wa Alu fifita. Ita kuma matar kawai ƙwalla take yi tana dai zaune dai tana kallonsa. Tsawon lokaci Ahmad da Nusi suna zaune a haka suna kallon su. Lokaci-lokaci wani daga cikin matan zai tashi tsaye ya ɗaga hannu sama sannan ya ɗora a ƙirji. Suna yin durƙuso da sujjada sannan su ƙara miƙewa. Ahmad ya taɓa ganin irin wannan zikiri a wancan karon da ya zo wannan birni. To amma har yanzu bai gano me suke yi ba. Duk da haka bai katse musu ba, da shi da Nusi suka jira tsawon lokaci kafin su ƙarasa kusa su yi musu magana. Kada ku ji tsoro, inji Ahmad. Mun zo muku cikin aminci kuma ba za mu cuce ku ba. Matan uku suka gyaɗa kai cikin amincewa. Ahmad ya yi murmushi. Ikon bayi gaba ɗaya ba shi da amfani a gaban kamalar ruhi. Nisan yana da yawan gaske ta yadda ma ba zai misaltu ba. An kama wadda ta yi wannan ta'asa kuwa, inda Ahmad cikin murya mai taushi baya so ya ƙara ɗaga wa mutanen hankali wanda dama tuni hankalinsa a tashe. Matar sarkin ta gyaɗa kai, an kama ta sati 2 da suka wuce. Ahmad ya gyara zama. Ko zan iya ganin ta? Matar ta ɗan yi shiru kafin ta gyaɗa kai. Ta miƙe tsaye cikin biyayya tare da yi wa su Ahmad inkiya da su biyo ta. Su kuma yaran guda biyu masu kama da Nusi suna zaune ba su ce komai ba. Nusi ta ɗan tsaya ta ƙare musu kallo kafin ta juya ta bi bayan Ahmad. Diban guda uku da ke tsaye a bakin ƙofa ba su motsa ba kamar marasa rai. Ahmad da Nusi suna biye da matar har zuwa wata matattakala. Daga nan suka sauka ƙasa zuwa wani gidan ƙasa. A ƙasan gidan akwai kurkuku. Sun wuce ma'abota izza matakin deba sama da 20 a kan hanyarsu. Sannan dukkan wani mutum da suka gani ko da ba deba ba ne to ya kai sammai. A lokaci na farko sai Ahmad ya lura tabbas a babbar daula yake. Ko kaɗan Asisiya bai gamu da deba masu yawan haka ba.
Ƙaramin daɗewa daula za ta yi ba kafin ta tara mayaƙa irin haka. Akwai wata doguwar baranda da suka wuce. Ahmad ya hangi giwaye a girke ana ba su ruwa. Kana gani ka san akwai babban shiri a wannan waje. Nusi ta kalli Ahmad cikin damuwa. Shi kuwa kawai murmushi ya yi mata. Ya san matar tana ƙarƙashin ikon kamalar ruhinsa, saboda haka dai babu wata damuwa. Haka suka ƙarasa bakin wani ɗaki, tun daga nesa Ahmad ya hango hasken da ke ƙuryar ɗakin. Babu fitila a cikin ɗakin, saboda haka hasken ya fito fili sosai. Matar da suke bi ta buɗe ƙofar ɗakin da wani mukulli da ke hannunta. A lokacin Ahmad ya hango yanayin jikin Nostalgia. Zuciyarsa ta buga da ƙarfi, da gudu ya ƙarasa wajen da take. Ta ɗago kai suka haɗa ido, kafin da sauri ta sunkuyar da kanta, tana tuno abin kunyar da ta yi. Shi kuwa Ahmad bai damu ba, kawai ƙarasawa ya yi ya rungume ta. Yau wata nawa kenan yana nema. A ransa ya ji kamar sun yi shekaru ba adadi ba su haɗu ba. Tun daga sanda Ilori da Ayuba suka yaudare shi, tun wannan lokacin rabon da ya ƙara ganinta. A duk cikin murnarsa, Ahmad bai kula cewa Nusi ba ta biyo shi ba. Dalili kuwa shine tun sanda suka fito, idanun Nusi suna kan matar da ke nuna musu hanya. Ahmad ya samu nutsuwa cewa matar tana ƙarƙashin ikonsa na kamalar ruhi. To amma akwai wani abu da yake damun Nusi, ko ta jijiya da take bugawa a cikin kanta wadda ta ƙi amincewa da matar. Ba wai Ahmad ne ba ta yarda da shi ba, kuma ba wai hukuncinsa ne take tantama ba. Amma ba ta son a ƙara maimaita wani Ayuba. A wancan lokaci ma babu wanda ya yarda da ita. A lokacin da take ta gaya mutane Ayuba ba Ahmad ba ne, kuma a ƙarshe ita kaɗai ɗin dai ita ce akan gaskiya. Tun daga wannan lokaci ta ƙara gasgata kanta sama da kowa. Sai dai kuma akwai wani abu. Shin anya kuwa ba kishi ne ya saka take so ta hana Ahmad zuwa wajen Nostalgia ba? Ta girgiza kai, ko kaɗan ba haka ba ne. Tabbas tana jin rashin yarda a tattare da matar da ke kusa da ita, ba zancen kishi ba ne. To amma me ya kamata ta yi? Ta gaya wa Ahmad? Ko kuma dai ta jira ta ga abin da zai faru? Bayan ɗan tunani ta yanke shawara ta jira. Maimakon Ahmad da ya shige gaban matar, sai ta rage sauri ta bari matar ta wuce ta, ta yadda ta samu ta dawo ta tsaya a bayanta. Mu je mana, in ji Nusi, ta tura matar gaba. Tun farko da suka taho matar ce a gaba, don me yanzu za ta dawo baya saboda su wuce gaba su shiga ciki kenan ta kulle su ma? Matar bata motsa ba. Duk da kuwa Nusi ta tura ta da ƙarfi, lamarin da ya sa Nusi ta kai hannu kan jakar tsafinta cikin shiri. Idan ba za ta shiga da kanta ba, za ta iya taimaka mata ta shiga. A daidai lokacin, Nusi ta ji hucin iska ta ƙasanta, tsalle ta fara yi kafin ma ta duba. Hakan kuma shine abin da ya cece ta, domin kuwa da ta tsaya dubawa da akwai yiwuwar ƙafafunta sun karye zuwa wannan lokaci. Wani baƙin hannu ne mai zaƙo-zaƙon ƙasusuwa a waje ya fito daga ƙarƙashin ƙasa ya kawo mata wafta. Duk yadda aka yi aljani ne aka turo mata. To amma waye ya isa a kafin ma tunanin ya ƙarasa daga ranta ta tuno da matar da ke gabanta. Ahmad, ta ƙwala masa kira. A daidai lokacin matar tana ƙoƙarin rufe ƙofar kurkukun da Ahmad yake ciki. Nusi ta yi tsalle za ta riƙe wa matar hannu a ƙoƙarinta na ceto Ahmad, ba ta kula da gajeren aljanin da ya zo gefenta ya tsaya ba. Kafin ta riƙe mata, aljanin ya dake ta a gefen ciki, ya yi jifa da ita baya. Ƙofar Echigan ta bayyana a daidai bayanta inda za ta dira. Nusi ta yi juyi a kan iska domin dai ta samu ta kauce wa ƙofa. Saboda ƙwarewa ta samu nasarar yin haka. Sai dai kuma wajen da ta kauce sai ta je ta tarar da ƙofar tana nan tana jiranta. Kamar ma dai ta riga ta motsa kenan.
Ahmad ya juyo ya ga abin da yake faruwa, kaba ya shi su ya ɓace daga inda yake da niyyar ya ceto Nusi daga faɗawa cikin rama. Sai dai maimakon haka sai ya bayyana a gaban ƙofar ɗaki. Matar da ta rako su ta rufe ɗaki, Nusi kuma ta ɓace cikin wata ƙofar ƴar. Nostalgia kuma tana kwance a ƙasa ba ta motsi. A lokacin ya fuskanci duk jikinsa inda ya taɓa Nostalgia jini ne, ga dukkan alamu sun lakaɗa mata uban duka ta yadda ko tashi ba ta iya yi. Ransa ya fara tafasa, ya miƙa hannu zai damƙi wuyan mata, ta yi tsalle baya ta kauce masa. Kan fuskarta akwai murmushin izgili. Kana tunanin ɗan ƙaramin ikonka na kamalar ruhi zai aiki a kaina ne? In ji matan murya a cike. Ahmad ya kalle ta a hasale ba tare da ya bata amsa ba ya saki na girinkinsa. Jan na girinkin ta fara fita daga yatsunsa za ta cinye kurkuku. Cikin ƙanƙanin lokaci baki ɗaya wajen ya turnuƙe da jan hayaƙi. Matar da aljaninta suka juya da gudu suka hau matattakala suka fice. Bayan kuma ya lafa, na girinkin ta cinye daɓen kurkukun da kuma fentin da ke jikin bangon. To amma kuma ƙofar tana rufe daram. Idan zai iya tunowa, irin abin da ya gani kenan sak a kurkukun doron ƙasa ta farko. Nusi ya yi ƙaraji wanda aka jiyo har a saman kurkuku, sai dai ina Nusi ta riga ta ɓace, babu ita babu alamunta. A daidai wannan lokaci Fatima da Cokali suna cikin gari suna nasu binciken. Kawo yanzu sun gano cewa babu wanda aka tsana a cikin faɗin wannan gari sama da Nostalgia. Nostalgia baƙa mai baƙa aniya. ‘Yar Bihanzin mai halin Bihanzin. Uwar munana mayu masu gani har hanci. Irin wannan sunaye da ma wasu su ne suke zagayawa a tsakanin mutanen wannan gari. Wani abu da Fatima ta fahimta shi ne mutanen garin Melmusa sun san alaƙar da ke tsakanin Nostalgia da Bihanzin. Ga dukkan alamu ana sane aka bayyana wa gidajen jaridu komai domin dai su watsa wannan labari. Ta haka suna ƙoƙarin tabbatar da cewa mutanen garin sun san cewa Bihanzin shi ne ya kawo musu hari ta hanyar Nostalgia. Duk wata dabara ce da za a tabbatar Ahmad bai haɗa kai da Alu ba. Sai dai babu labarin an kama Nostalgia a garin, duk da zai iya yiwuwa shirin hukuma ne ba a so a bayyana wa mutane domin akwai ƙulli da ake shiryawa. Da yamma liƙis Fatima da Cokali suka koma ɗakin otal ɗin da suka kama. A nan suka za su haɗu da kowa yau. Kowa zai bayyana abin da ya samo, sannan kuma daga nan za su yanke shawara akan hanyar da za su bi. Tuni Nila da Babara suka dawo. Sauran ragowar salsan da ke tare da su dama ba su fita ba. Ko ina Ahmad da Nusi suka tsaya? In ji Fatima. Ko sun gano inda take ne? In ji Cokali. Fatima ta yi shiru, akwai yiwuwar hakan, to amma kuma 'yar damuwa da take ji a ranta har yanzu tana. Suka ci gaba da tattaunawa akan abin da suka samu. Ra'ayin mutanen garin ɗaya ne a ɓangaren su Fatima da kuma su Babara. Kowa ya ga abin da ya faru kuma gidajen jaridu sun bayyana sunan Nostalgia, saboda haka babu wata hanya da Nostalgia za ta iya tsira daga hukunci. Idan dai har tana garin, to sai dai kawai su ƙwace ta su gudu. Wannan ita ce shawarar da suka yanke. Ƙarfe 7 na dare, amma har yanzu Ahmad da Nusi ba su dawo ba. Hankalinsu ya fara tashi. Bayan awa guda suka kasa zama. Wai a ina suka tsaya ne? In ji Fatima. Ina ganin mu bi sahunsu kawai, in ji Cokali. Nan da nan kowa ya karɓi shawara. A daren suka tashi suka shiga gari nema. Sun zo neman Nostalgia, to amma sun ƙare da neman Ahmad da Nusi.
Gaba ɗayan daren ba su kwanta ba, kuma ba su ga Ahmad ba. A nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Sai a biyo mu karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.